Wannan karan fa 'yan siyasar Najeriya za su gane kurinsu a 2027, a cewar Dr. Ahmed Isa, wato mai Berekete Family.
Ai, in ji wa. Wannan karan za su gane kuransu, wallahi. In kuna, na san wasu kuna sauraro, kuna kallo, ko kuma makaraban ku za su yanka bidiyo su tura muku. Ba abin da kuka isa ku yi face abin da Allah ya ba ku ikon yi a kaina. Amma wannan karan za ku gane kuran. Ko sanata kake, in dai baka mutanen ka aiki ba, in Allah ya yarda, kada ma ka ce za ka yi takara, don za ka faɗi warwas, za mu ja ka a ƙasa. In mamba ne House of Reps, ba kai mutanen ka aiki ba, kawai abin da ka sata ka zauna ka ci abin ka, kada ma ka ce za ka fito, don in ka fito za ka yi hasarar kuɗi, kuma za ka yi hasarar ƙuri'a, domin wannan abin da ake a amfani da 'yan sanda da DSS da sojoji a yi wa mutane wulakanci, wannan karan in aka yi, da wanda ya turo da waɗanda aka turo duk za su gane kuran.
Tabbas abin da ba ku sani ba, 'yan Najeriya sun shirya duk wani azzalimi wanda ya yi mulki a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Idan ka san baka yi abin arziki ba, to fa a 2027 hantsin safiya ma sai ya riga ka gushewa, ma'ana ko rana ba za ka kai ba, sai an samu an kaɗa ka da ƙasa an kawo wani. Saboda haka wanda yake shirin ya ga ya ci 2027, to ya dage wa al'ummarsa aikin abin da aka wakilta shi ya aikata. Kamo daga kan kansila, ciyaman, gabana, sanatas, 'yan majalisar, har shugaban ƙasa kololuwa kenan. Saboda haka kai dai kullum kana tunawa a matsayinka na ɗan siyasa wanda aka zaɓe ka, me aka tura ka kai shi kake yi. Sannan 'yan Najeriya suka ƙara da cewa fa ku sani fa wannan karan matasa za mu kawo. Sannan a ƙarshen matasan Najeriya ku ba su ansa a comment section su tabbatar da magana da ake faɗi.